Babban sakataren ya bayyana cewa makasudin gudanar da taron shine domin a tunatar da dukkanin daraktocin ilimi na shiyya dangane da aikin da hukumar ta basu wajen buƙatar da ake da ita ta daidaita al'amura su zama sun zama yadda suke a makarantun kwana daban-daban waɗanda hukumar ta ziyarta yadda ya kamata. Alhaji Abdullahi Musa ya bayyana cewa ya zama wajibi a haɗa hannu wuri guda da nufin farfaɗo da ɓangaren ilimi daga taɓarɓarewa, domin a cewar sa gwamnati kaɗai ba ta iya ɗaukar dukkanin nauyi ba, don haka akwai buƙatar masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu su mara yunƙurin gwamnati baya a wannan ɓangaren domin cimma burin da aka sanya a gaba.
Makasudin wannan taron shine mai bibiyar abubuwan da muka ɗauko a zagayen da muka yi na makarantun kwana na jihar Kano. Bibiya mu ga abubuwan da muka gani muka ce a gyara, reporting an kawo mana an gyara.
A bayyana cewa hukumar tuni ta gabatar da rahoto ga ofishin shugaban ma'aikata bayan kammala ziyarar duba makarantun kwanan da ta yi a dukkanin faɗin jihar Kano baki ɗaya, wanda daga baya za a miƙa shi ga gwamnan jihar Kano domin ɗaukar matakin da ya dace. Za a ƙara da cewa haka kuma taron an shirya shi ne domin ƙara samun wasu hanyoyi da za a samu tallafi daga ƙungiyoyi masu zaman kansu a irin ayyukan da suke gudanarwa na tallafa al'umma, inda ya kira ga dukkanin daraktocin na ilimi na shiyya da su ruɓanya ƙoƙarinsu a wannan ɓangare domin cimma burin da aka sanya a gaba. A nasa ɓangaren, sakataren zartarwa na hukumar kula da makarantun sakandare ta jihar Kano, Dr. Hussaini Umar Ganduje, ya yaba da ƙoƙarin hukumar ta inganta ayyukan gwamnati bisa shirya taron, wanda ya bayyana a matsayin wani yunƙuri a hanyar da ta dace. Ƙara da cewa hukumar ta kula da makarantun sakandare na ruɓanya ƙoƙarinta wajen horar da malamai da nufin bunƙasa ƙwazonsu domin ci gaban fannin ilimi baki ɗaya.
Makasudin wannan taro shine domin a fito da matsaloli kuma a kawo shawarwari na kawo ƙarshen wannan matsaloli.
A jawabansu daban-daban, wasu daga cikin daraktocin ilimi na shiyya kira suka yi ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da su yi koyi da ɗaya daga cikinsu wacce ta ɗauki wata ɗaya daga cikin makarantun kwana na sakandare a jihar nan domin ci gaba da kula da ita har tsawon rayuwa baki ɗaya. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.